أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri, shiri mai suna Ina Mafita, kuma shiri ne wanda yake bayani akan hanya ingantacciya, tafarki madaidaici, wanda fiyayyen halitta Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar al'ummarsa a kanta bayansa. Wannan kuma tafarki, kamar yadda muka yi bayani da dalilai a shirye-shirye da suka gabata, shine bin Alƙur'ani da kuma iyalan gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Annabi ya gaya mana ba za su taɓa rabuwa ba har abada. Mu kuma matuƙar mun yi riko da su ba za mu ɓace ba har abada. Amma duk da wannan bayyana ta maganar Manzon Allah, duk da irin wannan kasantuwar bayanin Annabi ƙarara yake, amma ake samun da'awa nan da can. Wasu suka zo suka ce mana ai mutum ba zai taɓa zama a kan tafarki madaidaici ba sai ya bi aƙida mai suna salafiyya, kuma sai ya zama salafi ko ba salafi ko ɗan salafiyya, sannan zai zama ya yi addini yadda ya kamata. Muka ce musu menene dalili? Madugun tafiyar tasu Ibn Taimiyya ya kafa dalilai da cewa ai Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansari. Waɗannan dalilai da ya kafa da kuma sauran ayoyi da ya faɗa a baya, mun zo mun tattauna kamar su wa man yushaqaqir rasula, mun ji cewa wannan aya ba ta nuna da'awar da ake. Wannan ma aya ta wasabiquna al-awwaluna, daga ciki dalilin da aka kafa shine ana so a ce Allah ya yarda da dukkan sahabbai da wannan aya. Da ya yarda da dukkan sahabbai, saboda haka kai kuma Allah ya yarda da waɗanda suka bi su, saboda haka ba ka da wata hanya ta yin imani sai idan sahabbai ka riƙe. Muka ce na'am, a wannan magana cewa Allah ya yarda da sahabbai, na'am, Allah ya yarda da wasu daga cikin sahabbai da wannan aya, amma lafazin wannan aya da dalilin saukar da wannan aya da siyaƙin wannan aya da ayoyin da suka zo bayan wannan aya da hadisan da suka zo daga fiyayyen halitta Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suna nuna mana an yadda da wasu daga cikin sahabbai, wasu daga cikin sahabbai kuma sun yadda da Allah. Mu ma muna cewa Allah ya yadda da su, radiyallahu anhum wa radu an, muna neman albarkarsu. Amma a gaba Allah ya gaya mana akwai munafukai, munafukan nan ba a san su ba, sun cakuɗe. Don haka muna da buƙatar ma'auni wanda zai bambance mana wanne ne aka yadda da shi, wanne ne ba a yadda da shi ba. Wannan kuma ba shi da alaƙa da ba a son wani, ba a son wani. A'a, maganar da muke cewa matakai matakai ce. Na farko, da awar an yadda da dukkan sahabbai da wannan aya ɗaya. Na biyu, a ce to kuma saboda an yadda da su da wannan ayar wajibi ne mu bi su. Biyu, muka ce waɗannan da'awoyi dukkansu ba su inganta ba, domin ya tabbata wannan aya ba duka sahabbai ne Allah ya yarda da su ba. Ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, akwai bambanci a ce an yadda da sahabi da kuma cewa wa za ka bi bayan Annabi. Mun sha faɗa a baya, muna nanatawa, waɗannan sahabbai da Allah ya yadda da su da ma waɗanda ba a yadda da su ba, da mu da muka zo bayan su har izuwa Allah ya naɗe duniyarsa, Allah ya sa mana ka'ida mu bi Allah, mu bi manzon Allah. Annabi da zai bar duniya ya ce da sahabban nan da mu gaba ɗaya mu ɗunguma mu riƙe Alƙur'ani, mu riƙe Ahlul Baiti.
Saboda haka yabo daban, wa za ka bi daban. Amma daga mun ce a Allah ya ce abu ahlul bait, sai a ce shi'a suna zagin sahabbai suna la, ku ajiye wannan maganan mu zo a baje maganan nan a fefe. A shirin da ya gabata muna magana akan wata ishara da al'alamatul Alusi ya yi, ya faɗi ra'ayin wani mai suna, ya faɗe shi ya ce imamu ya faɗa waktar imamu, cewa imam ɗin ya zaɓi cewa ai wannan ayar ko dai ka fassara ta da cewa Allah ya yarda da dukkan muhajiruna da ansaru, ko kuma ta zama ba ta da ma'ana. Bari mu ƙara karanta don mu ɗora daga bayanin. Yana cewa waktar al-imamu أن المراد بالسابقين من المهاجرين السابقون في الهجرة، ومن السابقين من الأنصار السابقون في النصرة، وادعى أن ذلك هو الصحيح عنده، واستدل عليه بأنه سبحانه ذكر كونهم سابقين ولم يبين أنهم سابقون في ماذا، فبقي اللفظ مجملا، إلا أنه تعالى لما وصفهم بكونهم مهاجرين وأنصارا علم أن المراد من السبق في الهجرة والنصرة إزالة للإجمال عن اللفظ. Yace ba zan fassara kalma kalma ba, ma'anar zan faɗa. Ya ce ko dai ka ce wannan aya ana nufin dukkan ansaru da dukkan muhajiruna, in ba haka ba ma'anar ayar ba ta da ma'ana, ta zama mujmal. Lafazin aka ce mujmal, lafazi ne wanda ba shi da ma'ana, ba a gane me yake nufi ba. Saboda haka idan ka fassara da ansaru, me yasa za a fassara da cewa dukkan muhajirun da ansaru? Yace saboda Allah ya siffanta su, ya ce min al muhaji al muhajirina da ansaru. Amma fa da Allah ya ce al muhajiruna da ansaru, ta ce min al muhajirina wa min al ansari. Kaga daga cikin muhajirai da wasu daga cikin ansaru, su Allah ya yarda da su. Ya ce ko dai ka fassara yadda ya fassara, ko ka bashi yadda Allah ya faɗa. In ka bashi yadda Allah ya faɗa, to ba shi da ma'ana. In ka fassara yadda ya faɗa, to shi ne yake da ma'ana. To muka ce za mu bar maka magana ka, wannan ayar tana da ma'ana, lafazi ba mujmal ba ne, ba haka ba ne. Wannan ayar Allah ya ce wasu daga cikin ansaru da wasu daga cikin muhajiruna, Allah ya ce musu as-sabiquna al-awwaluna. Ka gani? To mun ji nan. Yanzu idan muka ci gaba a gaba, mun ji inda ya kawo magana, ya kawo ra'ayin wasu, amma yana faɗa yake cewa wa ya juzu, ga fassara da yake shi kuma al'alamatul Alusi ya ce wa ya juzu indi, ni kuma a gurina yana halatta an yura da bisabiqina alladhina sabaqu ila al-imani billahi wal yawmil akhir واتخاذ ما ينفقون قربات، والقرينة على ذلك ظاهرة، وأيما كان فالسابقون مبتدأ خبره قوله تعالى رضي الله عنهم، أي بقبول طاعتهم وارتضاء أعمالهم ورضوا عنه بما نالوا من النعم الجلية الشأن، من النعم الجليلة الشأن. Anan abin da yake faɗa, da ya faɗi ra'ayinsa al'allamatul Alusi a nan bayan ya kawo ra'ayi na wancan, ya ce to shi kuma a gurinsa abin da ake nufi ra'ayinsa. Ina gaya muku cewa fa duk fa masu waɗannan maganganun, ina iya ce muku shaci faɗi suke. Kowa yana kalla ne sai ya tunani daidai da abin da ya masa daɗi sai ya faɗa, sai ya faɗa abin da ya masa daɗi. Muka ce ba manzo Allah ya fassara musu ba, ba Allah ne ya gaya musu ƙarara cewa ya yi, a'a, ƙararan abin da Allah ya faɗa wasu yake cewa ya yarda da su ko. To anan yake ta shi kuma a gurinsa ya halatta a ce abin da ake nufi da as-sabiqin shine alladhina sabaqu ila al-iman, waɗanda suka riga zuwa imani da Allah, wal yawmil akhir, suka yi rige zuwa imani da manzan da ranar lahira, kuma suka yi rige wajen riƙar abin da suke ciyarwa, suna ciyarwa ne don neman kusanci da Allah. Ya ce wannan kuma bayyananne ne, ƙarare yake. To a nan idan abin mu ce mu ɗan kalli maganar al'allamatul Alusi a nan, sai mu ce idan kana nufin na'am sibaƙi ɗinnan, tsere ɗinnan shine ba ma'aunin yaushe mutum ya shiga imani ba, ya yi imani ba. A'a, Allah yana nufin daga cikin muhajiruna, daga cikin ansaru akwai waɗanda ko da yaushe rayuwarsu suna tsira ne wajen gasgata Allah da manzan Allah da ranar lahira.
A rayuwarsu duk aikin da za su yi suna yin sa ne don Allah da manzan Allah. Wato khulasa, mutane ne bayan Allah na gargaru waɗanda ba wai kawai sun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi ba, ba wai kawai suna tare da manzan Allah ba, a'a, su akan kansu ko da yaushe aikin alkhairi suke ƙoƙarin su yi. A haka suka yi rayuwarsu har suka koma ga Allah. In dai haka Al'allamatul Alusi yake nufi, sai mu ce muna tare da kai. Kuma abin da muke so mu ce kenan, wannan ayar sabuku ɗin nan, tseren nan, ba wai wanda ya riga musulunci shine mulaki ba. As-sabiquna al-awwaluna, waɗanda suke marigaya na farko, ai sabki ɗin nan na imani ne. Kullum ya ayyuhal ladzina amanu aminu, ya ku waɗanda kuka imani ku yi imani. Duk lokacin da Allah ya ce ayi ayi, duk lokacin da Allah ya ce a bari a bari. Idan aka wayi gari da kana bin maganar Allah, kana bin maganar manzon Allah, yau ka wayi gari ka bijire, ba ka bin maganar Allah, ba ka bin maganar manzon Allah, babu zancen wani imani kuma a wannan guri. Wannan kuma haka ne Alƙur'anin ya tabbatar. Shi yasa muka faɗa lallai ilalla a wannan ayar da wasu suke ƙoƙarin su ce mujmala ce, ba su gane me take nufi ba. Ba fa ba su gane abin da take nufi ba ne, lallai sun fahimci abin da suke nufi. Illa iyaka an gina aƙida cewa kawai mu ce da wannan ayar Allah ya yarda da dukkan sahabbai, ita kuma aya Allah ya ce ya yarda da wasu daga cikin ansaru, ya yarda da wasu daga cikin muhajiruna, ya ce musu sunansu as-sabiquna al-awwaluna. Ku yadda da haka, mu ma shikenan an huta. Amma ka zo ka ce a'a ba haka ba ne, wannan kuma ra'ayinka ka faɗa, kuma ra'ayinka ka je ka faɗi ra'ayinka a fassara Alƙur'ani. Mun ji hadisan da Annabi ya faɗa akan wanda ya fassara Alƙur'ani da ra'ayinsa. Amma mu koma wasu ayoyin mana, mu nemi taimakon wasu ayoyin mu ji. Akwai aya ta Ƙur'ani da zan karanto mana. Allah Tabaraka wa Ta'ala a wata aya yake gaya mana a cikin Suratul Mu'minun, yake cewa wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Shin wannan ayar bata isa ta zama mana karina mu gane me ake nufi ba? Wala Allah shi isa Al'allamatul Alusi ya ce ma'anar cewa sabqu ɗin nan wajen imani ne da Allah da ranar lahira, da kuma idan kai aiki ya zama dan Allah kai, ya ce wannan bayyane yake. An kana nufin haka ka'idar Ƙur'ani take, mu ce na'am, lallai Alƙur'ani haka ya gaya mana. Tambaya yanzu, tambaya da nake da Allah, wannan ayar da Allah ya sauka mana a cikin Suratul Mu'minuna, qad aflaha al-mu'minuna, da Allah ya tajerowa da suwa yake, akan suwa ta fara sauka, yana gaya mana yaya za a yi Allah ya yarda da mutum, yaya za a yi mutum ya ga mumini, ya zama mumini. Shin mujarradin kayi imani da Allah da manzala, mujarradin mutum yana raye da manzan Allah shikenan an bashi certificate yayi abin da ya ga dama, ko ku Allah ya faɗi siffofi ta cewa sai wanda ya cika, ku waɗanda kuke tare da manzan Allah ga siffofin da in kun cika su kun zama muminai, in ba ku cika su ba ba ku zama muminai ba. Haka Allah ya gaya mana. Shi yasa Allah ya ce daga cikin sifar muminai, wallazina yu'tuna ma atau, waɗanda suke bayar, suke ciyar da abin da Allah ya ba su, in zakka ne, in taimako ne fi sabilillahi, yayin da suke yin haka wa qulubuhum wajila, zuciyarsu tana cike da tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, tana ɗarɗar, tana jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda me? Annahum ila rabbihim raji'una, gurin Allah fa za su koma. Amma baka yi dan Allah ba, za ka bar duniya ka koma ga Allah. Allah ya ce waɗanda suke da irin wannan sifa, ya meye siffar su kuma? Ula'ika, su irin waɗannan mutanen, yusari'una fil khairati. Kun ji sabqu din, ai tseren su wajen alkhairi ne. In Allah ya ce ayi ayi, in ya ce a bari a bari, wannan tseren su kenan. Allah sai ce wa hum laha sabiquna, yani sabiqu ɗin nan, tseren da suke rigaya din shine a wajen alkhairi. Wannan ayar bata isa ta zama mana dalili na cewa ku ce wai ba ku fahimci as-sabiqu ba was-sabiquna al-awwaluna.
Ku ce ba ku fahimta ba? La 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 la, an gane. Illa iyaka ba a son a fassara ayar yadda Allah yake so ne. Wa illa Ƙur'ani sashinsa yana fassara sashi. Allah ya gaya mana tseren da ake shine a tseren cikin alkhairi. Saboda haka daga cikin muhajiruna da ansaru akwai mutanen da suke tsere wajen bin wajen da'a ga Allah da wajen da'a ga manzan Allah. Allah ya ce to waɗannan da suke tsere wajen ɗa'a da ga Allah da manzan Allah, da yin aiki dan Allah da manzan Allah, da yin biyayya ga da ɗa'a ga manzan Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala, da kaucewa saɓawa Allah da manzan Allah, wannan shine tseren kuma shine ake samun gafara. Shi sa a wata aya ɗin Allah yake gaya mana a cikin Suratul Hadidi, ya ce sabiqu, a ina? Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-sama'i wal ard u'addat lil ladhina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Yake cewa da tambaya yanzu da Allah ya ce sabiqu, da ni yake ko da kai yake, ko ku a'a waɗanda aka fara fuskanta sahabbai ne? Sahabbai aka fara fuskanta, aka ce ku yi tsere, tseren nan a ina? Ku yi rige rige, rige rige nan, ku gabata, gabatan nan ta ila magfiratin min rabbikum, zuwa neman gafara. Ashe can da Allah ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, Allah akwai ya ce mana akwai wasu daga cikin muhajirai, akwai wasu daga cikin ansaru, sunansu as-sabiquna al-awwaluna. Ashe as-sabiquna al-awwaluna tana da ma'ana, yana nufin masu gabata zuwa neman gafarar Allah, masu gabata zuwa aikin alkhairi, wanda idan sun yi kuma dan Allah suka yi, wanda ba munafunci suke yi ba. Haka Allah yake gaya mana. Amma a zo a ce mana wai ba a gane wannan ayar ba, wai in dai baka ce dukkan muhajirai da dukkan ansar wai ba ayar ba ta da ma'ana. To ita kaɗai ce ayar Qur'ani? Ga ayoyi daban-daban a cikin Alƙur'ani, sai a ce mana wai ba a gane ba. Wannan abin da nake faɗa tana iya yiwa wani ya ƙara yanda ake gaya mana dai mun ji dai wannan dai wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minina, isarwa ne tamu. Kana iya caya kana nufin fassarar wane da wane da wane da wane, wallahi da wane da wane ɗin nan su je su ta fassarar su. Na gaya ma ra'ayyukan suka faɗa. Kuma Allah idan ya tuntuɓe ka gobe kiyama, ka ce wannan ɗan shi'a ne, kafiri ne, zindiki ne, a cire wuyansa, jininsa ya halatta. Saboda me? Saboda ya ce Allah ba dukkan sahabbai ya da su. Mu ce haka Allah ya faɗa, kai ka gaya mana a ina manzan Allah ya fassara maka, a ina Allah ya faɗa ya ce dukkan sahabbai ya yarda da su. Ga ayar da kuka faɗo kuma ayar ta ce wasu daga cikin muhajirai da ansaru Allah ya ambace su, ya ce musu as-sabiquna al-awwaluna, ya yarda da su. Me ma'ana as-sabiquna? Sabqu ɗin nan imani da Allah ne, ko ba komai inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa babu abin da zai amfane ka sai imani da Allah da aiki na gargaru, shine zai amfani mutum. Ya ishe mu misali, wanda kuma za mu zo insha Allahu a nan gaba za mu ƙare, saboda akwai aya ta gaba, laqad radiyallahu anil mu'minina. Ita ma daga ka fara abin nan sai mutum ya ce maka Allah ya ce wasabiquna al-awwalun, Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina, sahabbai dukkan su Allah ya yarda da su, ya ce sai a bi su. To amma nan akwai wata nukuda da nake so in yi ishara da ita kafin na kai ga ita waccan aya. Na'am, ita wannan nukuda da zan kai gare ta kafin na zo ita magana ta sabqu ɗin nan, ina da ɗan ragowar bayani a kanta. Amma yanzu kafin mu je ina so ne nuni akan cewa da aka ce wallazina taba'uhum bi ihsanin, saboda abin da suke ce mana wai Allah ya ce na farko Allah ya yarda da dukkan sahabbai. Abu na biyu kuma tunda Allah ya yarda da dukkan sahabbai sai ya ce kuma ya yarda da waɗanda suka bi sahabbai. To tambaya, shin wallazina taba'uhum bi ihsanin ma'anarta shine cewa abu sahabbai ko kuwa? Ai tambaye kenan ko? Ai haka ake ce su ce Allah ya yarda da dukkan sahabbai kuma ya ce ya yarda da waɗanda suka bi sahabbai da kyautatawa.
Don haka a nan suka ce wajibi ne ka bi sahabbai. Muka ce shin wannan ma'anar wallazina taba'uhum bi ihsanin tana nufin a zo ka bi sahabbai, sahabi ya kisan kai ka ce radiyallahu anhu, sahabi ya yi zina wal iyadu billahi ka ce radiyallahu anhu, sahabi ya sha giya wal iyadu billahi ka ce radiyallahu anhu, sahabi ya yi duk abin da ya aikata ya ƙarya ka ce radiyallahu anhu kuma ka bi shi, sahabi ya ƙona mutane, ya kashe mutane, ya kashe mata, ya kashe yara, ya kashe mutum yana sallah ka ce masa radiyallahu anhu, ko kuwa ana nufin cewa a'a, akwai waɗanda suke sun yi aiki na gari Allah ya yarda da su. Kuma me ake nufi da waɗanda suka biyo su daga baya, suka bi su da kyautatawa? To saboda an gaya min lokaci yayi, amma kada in batta ta kwana, zan yi nuni. Abin da ake nufi da waɗanda wallazi nattaba'uhum bi ihsanin shine magana lokaci ne, waɗanda suka zo daga baya, daga baya sai suka yi imani kamar yadda waɗancan waɗanda Allah ya ce ya yarda da su, su ma sai suka zo suka yi imani na gaskiya, suka aikata abin da Allah yake so, suka zama suna gabata wajen bin Allah da manzan Allah da kaucewa saɓawa Allah da manzan Allah. Don haka ne da suka yi haka shine Allah ya ce wallazi nattaba'uhum bi ihsanin, irin aiki na alkhairi da waɗancan suka yi Allah ya yarda da su, su ma waɗannan sai suka zo suka yi aiki na alkhairi bisa sallama wa Allah, sai Allah ya yarda da su. Haka wannan aya take nufi, ba daɗawa ba rage, haka wannan aya take nufi. Za mu nuna muku kutubul qaum sai mu ji me ake nufi. Saboda ana nuna min cewa lokaci yayi da za mu je takaitaccen hutu, za mu je, idan mun dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya, sai a biyo mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Idan dai ba a manta ba, kafin mu tafi wannan takaitaccen hutu muna bayani ne a inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, inda muka je waɗanda suka ce ai wannan aya tana nuna Allah ya yarda da dukkan ansaru da dukkan muhajirun, kai suka ce ma ai dukkan sahabbai kawai Allah ya yarda da su. Mun ga cewa lallai wannan maganar bata inganta ba. Ayar lafazinta da dalilin saukarta da akan suwa ta saukar da kuma ƙari akan ayoyi da dama na Alkur'ani ya tabbatar mana da cewa waccan da'awa bata inganta ba, da'awa ce ake babu wani dalili. Waɗanda suke wannan da'awar mutane ne kamar mu, ba annabawa ba ne Allah ya saukar, kawai ra'ayin kansu suka faɗa, suka yi fatali da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma muna so mu ji da ake nufin cewa wallazina taba'uhum bi ihsanin, wallazina taba'uhum bi ihsanin, shin ana nufin cewa abu sahabbai? Muka ce a'a, sahabban nan kashi biyu ne, kuma haka Allah ya gaya mana can da ya ce wasabiquna al-awwaluna, da ya gama sai ya zo ya ce kuma wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna, ya ce akwai munafikai, ya ce kuma munafikan nan maradu ala nifaqi la ta'alahum, sun saje sun kware. Haka Allah ya ce maradu, aka ce maranu, ai sun kware, sun iya munafincin, don haka ma ba a iya gane su. Shi isa Allah da manzansa suka sa mana ka'idar gane mumini da munafiki, wacce kuma za mu zo mai bayani a kanta insha Allahu ta'ala a nan gaba. Don haka a nan gurin kun ga idan muka ga sahabi, alal aƙalli in muka ga sahabi yana aiki nagari, sai mu ce wannan radiyallahu anhu wa radiya anhu. Amma ba zai yiwu ba sahabi ya kisan kai ka ce mana wai sai mun ce radiyallahu anhu. Ka ce radiyallahu anhu, kai kana iya faɗa, ra'ayinka ne, amma ka sani saɓanin Alƙur'ani ne, saɓanin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne. Anan abin da ake ce a ce ai wallazina taba'uhum, ai waɗanda suka bi sahabbai. Za mu ji a nuna mana wannan Aljami'u li ahkamil Qur'an na wal mubayyin lima tadammanahu min as-sunnati wa ayil furqan na al-Imam al-Qurtubi, yana gaya mana a cikin wannan juzu'i, al-juz'u al-ashir, a cikin juzu'i na 10 ya kawo wannan magana, yake cewa mu tambaye shi me ake nufin da wallazina taba'uhum bi ihsanin. Anan ne za mu ga bayanin ya bambanta. Akwai riwaya ta Umar ɗan Khattab Shi yadda yake karanta ayan nan, wato kana iya cewa tun zamanin manzan Allah da zamanin Abubakar har zamanin Umar, Umar bai san cewa ba haka ake karanta wannan ayar ba. Shi a gurinsa yadda yake karanta wannan aya, yana karanta wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, sai ya ce wal ansaru alladhina taba'uhum bi ihsanin. Kun ga a nan fassarar ta bambanta. Wato a fassarar Umar ɗan Khattabi, tun lokacin manzan Allah har lokacin Abubakar da ya shekarunsa ya ƙare, har zuwa lokacin khalifancin Umar, shi inda ya fahimci wannan aya shine Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina, ai magabata na farko daga muhajirin Allah ya yarda su. Ce wal ansaru, su kuma ansaru su wane ne? Alladhina tabauhum bi ihsanin. Ai alladhina tabauhum bi ihsanin ba wasu ba ne, ansaru ne. Kun ji fassarar Umar dan Khattabi kenan. Alladhina tabauhum bi ihsanin ba wai mu ake nufi bai ce ai ansaru da suka bi suka zo. Attaba'uhum ɗin nan, taba'uhum me ake nufi? Ana nufin cewa a'a, suka bi su ko suka zo bayan su? Malamai suka ce ai da ake nufin wallazina taba'uhum ba allazina taba'uhum ba haka ake nufi ba wai a bi su, a'a, ai allazina ja'u min ba'dihim, ana nufin waɗanda suka zo bayan su suka yi imani. Shi yasa muka ce imani shine ma'auni. Mu fa da a wadda muke cewa ba kawai idan wane ya zama sahabbai ya zama ma'aunin imani ba, a'a, idan ya zama sahabi akwai ma'auni na imani, in yana kan wannan ma'auni, masha Allah, haka muke faɗa. To ana gaya mana kai ma yanzu da ka zo baya, irin yadda waɗanda Allah ya yarda da su suka yi imani da Allah da sallamawa, ba sa saba manzan Allah, su kai ma ka zo ka yi imani da Allah da manzan Allah, kakka saba wa Allah da manzan Allah. To kamar yadda Allah ya yarda da su sai ka yarda da su. Kuma wannan ƙofa ce Allah aka buɗe mana ita har Allah ya naɗe duniyarsa. Idan ka bi Allah, ka bi manzan Allah, baka saba wa Allah baka saba wa manzan Allah ba, Allah zai yarda da kai. Idan mutum ya rayu da manzan Allah ya saba wa Allah ya saba wa manzan Allah, ba magana Allah ya yarda da shi. Wannan kuma haka take karare yake a cikin Alkur'ani. A nan sai yake cewa, bari na karanta wannan aya, yake cewa wallazina taba'uhum bi ihsanin fihi mas'alatani. Ya ce kun ga wannan magana da muka ce wallazina taba'uhum bi ihsani, ya ce akwai mas'ala guda biyu. Mas'ala ta farko mecece? Yake cewa al'ula qara'a Umaru wal ansaru raf'an alladhina taba'uhum bi isqat alwawi wa na'ta lil ansari. Shi Umar dan Khadabi yana karantawa ne ai wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansaru alladhina taba'uhum. Saboda haka alladhina taba'uhum ba wasu ba ne, ansaru ake nufi. Sai ya yi wa ansaru rufa'a, sannan kuma ya cire wawun ɗin wallazina taba'uhum, sai ya zama allazina taba'uhum sifa ce ta ansaru, na'atu ne ta ansaru. Suka ce a nan haka yake ta karanta, manzo Allah bai sani ba, bai san ba haka ake karanta ba. Faraja'ahu Zaid ibn Thabit, Zaid ibn Thabit sai ya magana da shi, fasa'ala, ya je gurinsa, fasa'ala Umaru Ubay ibn Ka'ab. Wato Ubay Zaid dan Thabit ya ce masa ba haka ake karanta wannan aya ba, Amirul Mu'minina. Shi kuma Umar ya tambayi Ubayyu dan Ka'ab. Shikenan Ubayyu dan Ka'ab ya ce masa eh, ba haka ake karanta wannan aya ba. Dan haka sai sadda ya gazgata cewa oh, to abin da Zaidu dan Sabitu ya gaya min ɗin nan gaske ne kenan. Ya ce faraja'a ilaihi Umar, sai Umar ya koma gurinsa wa qala, yake ce mana wato ba na ganin faface cewa dai Allah ya ɗaukaka mu ɗaukaka wadda wani ba zai iya samun irin ɗaukakan mu ba. Izuwa dai mu tsallake wannan abin nan ɗin zuwa gurin da yake ta mas'ala ta biyu. Me ake nufi da wallazi na taba'uhum bi ihsanin? Kun ji ko dukansu ba wanda ya kawo aya, ba wanda ya kawo riwaya ya ce gashi wannan maganar da ya faɗa haka Allah yake nufi, ra'ayoyi aka faɗa. Suka ce واختلف ulama'u fi tabi'ina wa maratibihim. Wai a nan fa wannan maganar ta ya gama ginawa da cewa ai wallazina taba'uhum Mutanen da suka zo bayan sahabbai. Ya gama ginawa sai ce waqtalafa ulama fi tabi'ina wa maratibihim. Qala al-khatib al-hafiz at-tabi'i man sahiba as-sahabiyya. Al-khatib al-hafiz ya ce ai tabi'i shine wanda yayi zamani da sahabi, sahabin sahabi shine tabi'i. Wa yuqalu lil wahid minhum tabi'iyyun tabi'un wa tabi'i. Wa kalamul Hakim Abi Abdullahi wa ghairihi mush'irun bi annahu yakfi fihi an yasma'a min as-sahabi aw yalqahu wa in lam tujad as-suhbatu al-urfiyya. Anan ina ɗan karanto ra'ayi ne in ce a nan suka ce ai abin da ake nufi wai da tabi'i shine wan sahabin sahabi shine tabi'i. Kun ga ita ma wannan fassarar ta ɗori ne akan cewa ai yanzu allazina taba'uhum, waɗanda suka ga sahabbai. To don haka sai a ce wasabiquna al-awwaluna, magabata na farko a fassara waɗanda suka ce dukkan ansaru da dukkan sahabbai, to wallazina taba'uhum shine tabi'ai. Kaga inda suka je da fassarar su, amma fa ba su da aya, ba su da ruwaya, sun faɗi ra'ayin kansu ne suka faɗi wannan. Amma idan muka tafi tafsirin Ɗabari, shi ma muna iya tambayarsa a cikin tafsirin wannan aya, kai ma me ka fahimta a bisa ra'ayinka? Tunda dai ra'ayoyin ake ta faɗa ko ra'ayi ne ake faɗa, bari mu tambayi Ɗabari shi kuma a cikin tafsirinsa, abin wanda aka sani tafsirin Ɗabari, Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayil Qur'an li Abi Ja'far Muhammad Ibn Jarir Tabari, shi kuma a cikin Aljuz'ul Hadi Ashar, a cikin juz'i na 11, za mu ga shi ma a shafi na 640 a wajen wannan aya ɗin yake cewa: wa amma alladhina ittaba'u al-muhajirin al-awwalina wal ansara bi ihsanin. Abinda ake nufi da wanda suka zo suka bi sahabbai muhajirai na farko da ansaru na farko, suka bi su da kyautatawa, sai ce ai ba ana nufin faka bi su ba ne, ku kiyaye wannan. Ai fahimul ladhina aslamu lillahi islamahum, su ne waɗanda suka miƙa wa Allah, suka sallama wa Allah, suka yi imani da Allah irin sallamawar waɗancan da Allah ya ce ya yarda da su. Wasalaku manahijahum fil hijrati wan nusrati, suka bi irin tafarkin su na yin hijira da taimako, wato a yi hijira don Allah, a yi da'a ga Allah, a sallama wa Allah da manzon Allah, ba za a saba wa Allah da manzon Allah ba. Wa a'malil khairi, ga abin da na faɗa shine na fassara kafin na zo kansa. Wato da a ce waɗanda suka yi hijira ba su yi a'malul khairi ba, tambaya, tambaya, idan muka samu yau ga wani ya yi hijira daga Maka zuwa Madina ya sha giya, sai mu bi shi mu sha giya? Kalla, ba za a bi shi ba. Idan aka samu, wal iyazu billahi, ga wani mutumin Madina ne, ansaru ne, ya rayu da manzon Allah, ya yi zina, wal iyazu billahi, sai a bi shi aje a yi zina? Wal iyazu billahi, ba za a je a yi haka ba. Maganar da muke faɗa fa ba da ka muke faɗar ta ba, magana ce bayyananniya a sane take. Idan ka zo da'awar da ake sahabbai za a bi, in ka zo ka buɗe ta fefe, to me ake nufi a bi sahabbai? Ta tabbata akwai waɗanda suka sha giya zamanin manzon Allah da zamanin khalifancin Abubakar da na Umar da ma wasu har ƙarshen rayuwa. Kisan kai ko faɗi iya abin da ka faɗa, ƙarya faɗi iya abin da ka faɗa, an samu kuma za mu tabbatar. To kun ga me ake nufi? Ya ce wa a'malil khairi, ina a cikin da ayyukan alkhairi. Wato a nan sai mu ce to kaga kenan dole ne akwai a'malul khairi, mu san su, sai mu ga kenan wani sahabi ne ya aikata a'malul khairi, sai mu aikata. Sai mu ga wani sahabi ne bai aikata a'malul khairi ba, sai mu kauce. Kun ga a nan da'awar cewa abu sahabbai gaba ɗaya dan Allah tana nan ko ta rushe? Babu ita. Domin idan an ce za ka bi sahabbai a aiki na alkhairi, a irin musulunci mai kyau da ya kana da buƙatar kowane sahabi ɗaya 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 bayan ɗaya kasancewa in an ce ma sayyiduna wani, sai ka ce to ya kamata in ga ya yake, ya ɗa'asa take ga Allah, ya ɗa'asa take ga manzon Allah, ya ayyukansa na alkhairi suke. Dole ne mu gani saboda in san idan ma cewa aka yi nabi shi, in san ina zan bi. Kun ga wannan da'awar ta rushe. Shi yasa muka ce wannan abin da ake faɗa da ka ake faɗa, daga an zo an fara magana ta ilimi sai ka ga cewa lallai ilalla wannan da'awa ba ta tabbata. Wannan da'awa ba ta tabbata ko kaɗan.
Baya ga wannan littafi na Ibnu Jarir Tabari, idan muka tafi tafsirin Ibnu Kathir, shi ma muka tambaye shi. Abinda yasa na kawo tafsirin Tabari, na kawo Qurtubi, na kawo Ibnu Kathir, waɗannan mutanen da ba salafi zai ce maka ai tafsirin Tabari ya fi muhimmanci, ya babu bid'o'i sosai. Ibnu Kathir ad-Dimashqi masu a ainihin bin tafarki na Ibnu Taymiyya. Saboda haka alal aƙalli ku ji abin da suka faɗa. Ina so na tanaqudat ɗin da suke a cikin maganganunsu. In za a fassara bisa ilimi sai kaga gaskiya ta fito, in ko za a faɗi san rai sai kaga cewa ga abin ga yadda yake. A cikin wannan littafi Tafsirul Qur'an Azim na Ibn Kathir ad-Dimashqi, a cikin juz'i na 4, al-juz'ur rabi', tafsirin surat wato Al-Anfalu ne da Nahal. A ciki ya zo kan wannan, ya zo kan magana da Al'anfalu zuwa Nahal, ya zo kan magana akan wannan aya, inda ya zo ya magana akan ta gurin da yake magana me ake nufi da sabqu ɗin nan, shin ana nufin abu sahabbai ko ya ake nufi? Sai ce wa qala Muhammad ibn Ka'ab al-Qurtubi: marra Umar Ibn al-Khattab bi rajulin yaqra wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Ban tsallake nan in je can gurin tunda na yi bayanin wannan a can da ya wuce. Saboda haka a nan abin da yake faɗa, faƙala Ubayyun tasdiqu hadhihi al-aya fi awwali suratul Juma'a. Da aka ce wallazina tabauhum, me ake nufi? Yace wata ayar Allah ya ce wa akharuna minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Akwai wasu daban, su ma mu'mine ne, suna daga cikin mu'minan da Allah ya yarda da su, amma menene yanzu ba sa nan a raye, za su zo a baya. To kun ga anan idan muka tsaya anan, shi yasa muka ce idan ka ce wasabiquna al-awwaluna, to ka gangara wata ayan mana ka ce ai Allah ya ce menene? Allah ya riga ya ce wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiqun, ya ce akwai munafikai. Da za a fassara wannan aya wallazina tabauhum bi ihsanin, sai suka tafi suka ɗauko wani ayoyi, wasu ayoyin Qur'ani, muka ce alhamdulillah, wannan kun faɗi abin da ya kamata. Shine menene? Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim, cewa wa akharina, akwai wasu daban, minhum min alladhina radiyallahu anhum. Hanya ce ta imani. Akwai wasu da za su zo daga baya, su ma mutanen arziki ne, mutanen kirki, suna yin imani kamar yadda waɗancan suka yi imani Allah ya da su, su ma yanzu jajircewa suke, suna tsere ciki wajen alkhairi, suna tsere wajen imani da Allah, sai Allah ya yarda da su. Amma fa har yanzu ba su zo ba tukuna, za su zo, ba a haife su ba ma. Wata ayar suka ce a cikin Suratul Hashir Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, waɗanda suka zo bayan su me suke ta? Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa ƴan uwanmu da suka zo suka riga mu da imani. Ashe wallazina tabauhum ba tana nufin abu sahabbai ba, a'a, tana nufin akwai waɗanda za su zo bayan sahabbai. In haka ne, su zo daga baya sai su yi aikin alkhairi, kuma su ce waɗannan sahabban na farko waɗanda suka aikata aiki na gari ɗin nan Allah ya yarda da su, to Allah ka ƙara musu yadda, Allah ka yi musu gafara, mu ma sai mu aiki na gari, Allah ya yarda da mu kamar yadda Allah ya yarda da su. Haka muke faɗa mu ma, abin da muke faɗa kenan. Suka ce akwai wata aya a cikin Suratul Anfali, saboda ita shi wannan ita maganar ya kawo ta ne a lokacin da yake wannan sharhi, cewa akwai aya a cikin Suratul Anfal da Allah ya ce cewa wallazina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu ma'akum fa ulaika minkum. To kun ga idan muka ɗauki wannan aya wallazina amanu min ba'du wa hajaru wa jahadu, waɗanda suka yi imani bayan na farko sai suka zo suka yi hijira suka yi jihadi tare da ku, fa ula'ika minkum, suna tare da ku. Duk gaba ɗaya duk ayar da muka ɗauka akan wannan ayoyin, wallahi kowace tana da bayaninta. Idan muka ce za mu yi tafsilin wannan wallazina ja'u min ba'du, Ta rusa waccan magana. Wato kenan ana magana ma akan sahabban ne. Wallazina taba'uhum bi ihsanin, an koma waccan magana ta Mawardi. Almawardi ta ya ce a kawai tseren nan fa wajen imani ne, ba magana waye ya riga hijira waye ya riga, a'a, daga cikin mutan Madina da kuma wacce daga cikin Makka waɗanda suka zama suna tsere a wajen imani, to Allah ya yarda da su. Shine wannan wallazina ja'u min ba'du, waɗanda suka zo daga baya, wa hajaru, su ma daga baya suka yi hijira, wa jahadu, daga baya suka yi jihadi a tare da ku, fa ulaika ma'a minkum, su ma suna tare da ku, su ma daga cikin ku suke, Allah ya yarda da su. Waɗannan ayoyin ga ashe a nan ba ana maganar abu sahabbai ba ne. Ina masu yi mana tafsirin Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum, abu sahabbai da ka kuke faɗa wannan maganar ba da ilimi kuke faɗa ba, ba da dalilin alqur'ani kuke faɗa ba, ba annabi ya fassara haka ba, ra'ayi kawai ake faɗa. Abinda Allah da manzansa suka gaya mana, akwai hanyar imani, wa ati'u Allah wa ati'u rasula, akwai hanyar kaucewa imani, wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Duk wanda ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah, ya bata. Saboda haka da mu da ku da sahabbai, Allah ya umarce mu mu bi Allah, mu bi manzon Allah. Manzon Allah da zai bar duniya ya gaya wa sahabbai, ya ce kuma su gaya mana, ya ce wanda ya ji wa ya gaya wa, wanda bai ji ba shine a bayansa a bi Alkur'ani, a bi iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. وصلى الله على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين.